Wasiya ta biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ce kar ku saki ku kashe wata rai wadda Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Kar ku zub da jinin wani babu gaira babu dalili. Kar ku zub da jinin wani babu gaira babu dalili. Mun yi dogon bayani a wannan gaban a lokacin da muka yi bayani akan kisan kai, zubar da jinin bayin Allah. Yanzu kaga abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasa. Waɗannan bayin Allah da shekaran jiya aka je aka sake musu bom, aka karkashe ƙananan yara, abin zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Wannan ita ce ƙasarmu. Wannan ita ce ƙasarmu. Ba sau ɗaya ba aka yi kuskuren sake bom akan farar hula, ba sau biyu ba aka sake bom akan farar hula, ba sau uku ba aka sake bama-bamai akan fararen hula, kuma duka kuskure ne. Kuma kar ku ɗauka wai ya ƙare kenan, za ku ji kuma an sake bom, an sake sakewa akan waɗansu ma. Me yasa? Saboda ba abin da ake yi. Akwai wani abu da zai faru a ƙasar na ɗauki mataki a kai ne? Aƙalla ya kai sau huɗu ko sau biyar ana sake wa mutane bama-bamai da sunan kurakurai. To ƙasar kenan, idan mutum ya bushi iska ya je ya tare hanya ya kashe na kashewa ya tafi abunsa, kuma ta sha. Kai tun da kaga a cikin ƙasa akan iya tare janaral na soja a kashe ta sha, akwai wadda ya wuce a tare shi a kashe shi? Babu. Za a shiga gari a ƙwanƙwasa gida a ɗebi iyalan gidan a wuce a tafi da su, su biya kuɗi a sake su, in an ga dama su biya kuɗin a kashe su. Haka ake rayuwa a ƙasar. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa in aljanna ne, Allah ya musu afuwa, Allah ya musu rangwame. Ƙananan yaran da ke cikinsu Allah ya sa masu ceto ne. Babu tsaron, harkar ilimi babu. Yanzu ko ka yarda ko kar ka yarda, a ƙasar nan ilimi na kuɗi ne. In ba ka da kuɗi ƙarya ne ɗanka ya samu ilimi. Haka ne ko ba haka ba? Kiwon lafiya na kuɗi ne. In ba ka da kuɗi sai dai ka yi ta fama da kanka. To waɗannan dama suna daga cikin barura na rayuwar ɗan adam. Dole ne, dole wannan dole ɗan adam a tsare mishi wannan. Su ne ake ce musu ad-daruriyatul khams, tsare wa mutane addininsu. Kasan wani an ce tsare addini haushi yake ji. Shi kuma addini in an tsare shi an tsare komai. Duk taron da kake ganin mutane ana kaiwa ana kawowa, har yanzu wadda suka fi hankali a cikin al'umma wadda suka riƙe addini. Duk yadda kake musu kallon mutanen banza, wallahi sun fi dama-dama a cikin al'umma. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Tsare wa mutane addini tsare musu rayuwa ne. Wadda ya fahimci addini ya san komawansa da haɗuwansa da Allah, za a samu sauƙi cikin al'amuransa. To wani bayi so ya ji an kawo maganan addini, kuma rashin fahimta ne. Za mu zo mu karanta a cikin wannan gabar, wa anna hadha sirati mustaqiman. Wato shi Allah ya shar'anta addini ne don inganta rayuwar bayinsa duniya da lahira. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, sai ce lima yuhyikum. Kasan har 'yan bokonmu da ba su karatun addini, abin da ya kware su shine sukan yi tunanin in za su karanta ƙur'ani wani abu ne na addini. Wato in ka karanta ƙur'ani ka fahimci alƙur'ani da kyau, ka gane sirri na alƙur'ani, ba wani philosopher da zai yi magana ya burge ka. In yana magana za ka ga kwaɓa yake. To maimakon su karanta ƙur'anin tunda sun daku a boko, su gano sirrurrukan rayuwa da kuma yadda al'amurra suke, sai suka ɗauki littafin na addini ne sai suka ajiye a gefe, sai ya zamana sun samu giɓi babba a rayuwarsu. Jama'a mun fahimta? Wallahi idan mutum ya karanta alƙur'ani ya fahimci alƙur'ani, ba wani wadda zai zo ya yi zance Ya ɗauki hankalinsa. Domin magana ne daki-daki, innahu laqawlun faslun. Duk wanda zai zo gaban ka ya tsaya yi magana, wallahi ba zai burge ka ba in kana karanta Alqur'ani, sai dai a ce yayi ƙoƙari. Amma domin ga zancen da ka sani, wadda zancen yake daki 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 daki, ma'anarsa da lafazinsa da kuma uslubinsa. To fahimtar Alkur'ani ko hadisi wani abu ne na addini, sai suka ajiye a gefe, sai ya subce musu alkhairai masu yawa wadda za su inganta rayuwarsu da shi. Amma mutum ya yi boko, ya fahimci boko, ya zo ya fahimci addini. Kai ka dubi malaman da suka yi karatun bokon, suka yi karatun addinin, yadda suka zama daban a tsakanin 'yan boko. To tsare addinin mutane, sai tsare rai. Rai me za a yi a ƙasa? Wace riba ka ci a ƙasa in ba za a tsare ma ranka ba? Tsare rai, dole a tsare wa mutane rayukansu. Yau masu tsare rayukansu suke kashe rayukan. An yi abu sau ɗaya kun ce kuskure, an yi abu sau biyu kun ce kuskure, an yi abu sau uku kuskure, an yi abu sau huɗu kuskure, an dinga yin kuskuren kenan. Inda ana so a gyara, zai gyaru ko ba zai gyaru ba? Zai gyaru. Hibzul aqal, tsarewa mutane hankulansu. Matukar za a bar mutane suna mu'amala da kayan shaye-shaye, ƙarya ne al'ummar ta daidaita, ƙarya ne al'ummar ta daidaita. Domin lissafin ɗan giya, lissafin ɗan shaye-shaye daban in yayi shaye-shayen, kuma lissafinsa daban in ta sauka a kansa. Kaga kenan shi kullum ba za ku daidaita da shi ba. Idan kun yi magana da shi na cikin hankalinsa, in ya sha ya canza. In kun yi magana da shi yana cikinta, in kuma ya sauka ya canza. Abubuwa sa daidaita. Hibzul mal, sai tsare dukiyar mutane, tsare dukiyar mutane. Hibzun irb, al'irb, tsare mutuncin mutane. Duka wannan hakki ne akan al'umma, kuma hakki ne akan hukuma ta tsare ma kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasa da take mulkarsa. To yadda ake rayuwa kenan. In baka da kuɗi, ƙarya ne ka ce ɗanka zai ingantaccen karatu. Ajin da yara za su je su zauna su 80, 100 a ajin, ajin da yaro zai je karatu? A ajin zai je ya karatu ya zama likita? A wannan ajin zai je ya yi karatu ya zama abin da ake so ya zama?